الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم، لكن لنا فيه ظن لا يخيبنا، حاشاه أن ترجع الأيدي بلا نعم.
Ya ce, Pulaaku to ɗum toggoore da mi wicci nde. Fulatancin nan da riga ne da na tuɓe na jefar. Akwai kishin, akwai ƙabilanci a nan?
أغنى بمحض الجود والكرم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من ضيق ومن سقم. الله يعلم ما نشكو من الألم وما نعانيه من
Ubanmu ɗaya da su aka raba mu, muka koma Buram da menene, muka yi ta kashe-kashe, an kashe mutane a Plateau, an kashe mutane a kaza, an kashe mutane. Wannan kisan duk bai ishe mu ba, kuma yanzu an dawo Hausa Fulani. To bayan Hausa Fulani akwai abin da za a zo ma.
كم جاد من فضله قبل السؤال، وكم أعطى وأغنى بمحض الجود والكرم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Zan fara gode wa Allah mahalicci wanda ya ba mu daman hallara a wannan wuri, da kuma in ƙara gode wa shugabanninmu wanda suka shirya mana wannan taro na ƙara wa juna ilimi akan wannan babban masifa da ta fuskance mu, tana addabar mu, tana neman cinye mu a ɓangaren arewacin Najeriya. Gaskiya an shirya wannan taro a lokacin da ya dace a yi shi, kuma ina ganin an gayyaci mutanen da ya kamata su zo su saurari abubuwan da ya kamata a faɗa, kuma wani mataki ya kamata a ɗauka a kan wannan matsalan da ta addabe mu. Na farko, natsuwa yake neman a tattara hankali wuri ɗaya, da babban masifa ce ta fuskance mu. Sake magana da zan yi shine menene makomar Arewa a tattalin arziki da siyasa idan maƙiya suka yi nasarar raba Hausawa da Fulani? Wannan babban tambaya ce wanda dukkanmu ya kamata mu natsu, mu fahimci makomar Arewa daidai yadda na fahimta, da kuma mu yadda za mu zauna gaba ɗayanmu mu fahimci abin da ya fuskance mu. Arewa dai, idan an kira Arewa, farkon abin da zai fara zuwa mutum shine Bahaushe da Bafulatani. Don su ne mafi yawan ƙabilu wanda suke a jihohi wanda za a ce su ne ginshiƙin Arewa. Idan aka zo an ce za a raba Bahaushe da Bafulatani, tambaya na farko shine yaya za a gane waye Bahaushe, waye Bafulatani? Wani gwaji, wani abin nan, matakin gwaji ko kuma madubin gani ko kallo da za a kalla ko za a gani a gane waye wannan Bafulatani ne ko Bahaushe, har a samu ƙarfi ko kuma madafan raba su. Al'umma ce Wanda ta riƙa ta haɗu ta zama ɗaya ta dukkan fiskoki, musamman ta fiskan addinin Musulunci, wanda kuma a ganina ni mai magana, wannan shine babban jigon abun da ya sa ake so a raba mu, don babu abun da ake kishi. Harshen Hausa dai kowane kabila a Najeriya, musamman a arewacin Najeriya, yana amfani da harshen Hausa. Harshen Hausan da Fulani da Hausawa suka haɗu suke magana a kai, shi ake jin haushi? A'a, ba harshen Hausa ba ne. Harshen Hausa ya zama kusan na kowane ɗan Najeriya ne ma, musamman in arewacin Najeriya. Me yasa ake ganin haɗuwanmu ya yi tasiri, tasirin da ya tsolewa mutane ido? Wannan abin da ya sa shi ne haɗuwarmu a kan addinin Musulunci. Haɗuwarmu a kan addinin Musulunci nan ya hana kowane irin addini da al'ada tasiri a wannan arewacin Najeriya. Duk inda ka zaga, duk abin da mutum ya ƙulla, ba za ka wuce ƙarfin Bahaushe da Bafulatani ba, da dabararka da iliminka da dukiyanka. A nan dai Allah ya ba mu mallaka nasaran wannan abubuwa. Saboda haka, maƙwabta na kusa da na nesa, abin da suke gani cewa haɗuwarmu nan ya zama musu tamkar wani abu ne na hana biyan bukatunsu na siyasa da na yaɗa addini. Domin me? Zai yi wuya ka zo ka samu Bahaushe, Bafulatani da Bafulatani ka sayar masa wani ra'ayi na wani addini wanda ba na Musulunci ba. Ko an zo an samu nasara a waɗansu mutane, idan malamanmu sun ji wannan, sun je sun sami wannan mutum, lallai ana yawan nasaran ƙwato su a dawo da su a harkan addinin Musulunci da ya tashi ya samu kansa a ciki. Wannan a ganina ni shine babban dalilin da ake buƙata a raba mu. Saboda me? Saboda addinin Musulunci ta yi ƙarfi, ta kuma hana sauran addinai yaɗuwa a wannan ƙasa. A jihohi kamar Katsina, Kano, Kaduna, Sokoto, Zaria, Jigawa, Bauchi da sauran garuruwan Arewa, inda Hausawa da Fulani suka fi yawa. Wayannan a gurare an sha kai hare-haren bunƙasa waɗansu addinai wanda ba Musulunci ba, bai nasara ba. An kashe dukiyoyi, an ɓata lokaci, an kawo abubuwa da yawa, amma an kasa cimma burin samun nasaran yaɗa wa'annan aƙidoji wanda ba Musulunci ba. Saboda haka an ga in muna tare, Hausawa da Fulani suna haɗe suna tafiya baki ɗaya kamar yadda ake yanzu, lallai cimma burin wannan abu zai wuya. To, abin da aka kasa ganewa shine haɗakarmu nan ko gamayyan Hausawa da Fulani nan tun yaushe ya faru, menene sanadin wannan haɗuwa, wa ya haɗa, akan wani tubali ne aka ɗora wannan haɗuwan har ta samu ƙarfi, ta samu jijiyoyi, ta samu dai a tubalin da ya zama ture shi zai wuya. Wannan abun, alhamdulillahi, shugabanninmu sun yi wannan haɗaka tun ba yau ba, tun zamanin su Shehu Usmanu aka yi wannan haɗaka. Abin da ya sa kuma an yi shi ne na tsakani da Allah, abu ɗaya ne ya haɗa mu, shine jaddada kalmar addinin Musulunci. Duka Hausawa da Fulani sun yi imani cewa Musulunci nan shine addini. Abin da aka kawo a wancan lokacin kuma ba ƙabilanci ba ne, an kawo haskaka ne ko me ake faɗa? Jiya Malam Sheikh Musa ya yi magana a kai, jaddada addinin Musulunci. Shehu Usmanu ba ya kawo Musulunci ba ne, ya kawo ne, ya zo ya jaddada ne, ya jaddada addinin Musulunci da yake a zukatan Hausawa da Fulani kafin ya zo ya yi aikin jaddada wannan. Da aka zo Aka zauna, wannan imanin da aka sabunta a zukatan mutane, sun sami gaskiya, kuma aka sa su a wannan tarbiyya, zuciya ya ɗauka, hankali ya kama. Yaya za a yi a zo tsakar rana a ce za a raba mu a bisa waɗansu al'amura na duniya? Saboda haka duk wani matakin da aka ɗauko, an yi kuɗi, an yi waye, an yi menene, an yi wa'azi, duk wani hanya matakin da aka ɗauka na a samu a wargaza wannan abun ta wa'ansu fannoni na rayuwar duniya, abun ya gagara. To aka samu menene, ta wace hanya za a bi a sami abin da zai raba kawunan mutane? A ce a'a, ai akwai ƙabilanci. Dama abubuwa biyu ne ko uku suke yawan tasiri a zukatan mutane a duniya. Na farko, addinin Musulunci ko kuma addini kowane iri, idan ya shige ka za ka iya tashi ka yi faɗa a kan shi. Na biyu, maganan ƙabilanci, idan ya shige ka za ka iya ka tashi ka yi faɗa a kan shi. Na uku kuma maganan ɓangaranci, misali ko ka ce arewa ko kudu ko ina, shi ma za ka iya ka tashi ka yi faɗa a kan shi. Saboda haka tunda an ga addininmu ɗaya, al'adunmu saboda narkewan zama ɗaya ɗin nan, al'adunmu ya zo ya kusan zama ɗaya. Ya za a yi a samu wani abun da zai yi tasiri a zukatanmu? Shine aka ce to, a'a, ai Bahaushe yana da Hausansa, Bafulatani kuma Bafulatani ne. Yanzu mu jefa wannan mana a tsakanin su a gani ko zai iya shiga. Sai aka zo aka shigar da wannan al'amari na kai Bahaushe, kai ne Bahaushe, kana nan da al'adunka da addininka da sarautanka da ƙasanka, Fulani suka zo suka ƙwace maka. Wannan shine aka zo aka jefa a ciki. Na yi ƙoƙari in ce kuma ɗan adam ko a wani lokaci yana da halaye na karɓan sabbin abubuwa. Ko yaya, ko yaushe aka kawo abu sabo aka tallatawa mutane, ba za a rasa wa'yansu mutane daga cikin al'umma ba wanda za su sayi wannan abu. Don a yanzu hakan nan addinin Musulunci ya riga ya shige mu, amma da a ce wani zai zo, kuma dukkanmu a Musulunci nan mun yi imani babu wani sabon annabin da zai zo bayan Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, dukan musulmi ya yi imani a kai. Amma mun yi ta samun lokuta a bayan nan, wa'ansu suna fita su ce su annabawa ne, kuma a samu daga cikin musulmi sai a yarda. Wannan yana cikin al'adar ɗan adam, yarda da sabon abu. Da aka zo aka jefa wannan a tsakaninmu, ai Bahaushe kai Bahaushe ne, kai guda ne, daban kake. Bafulatani kai Bafulatani ne, kai guda ne, daban kake. Me yasa za a zo a haɗa ku a ce ku mutum ɗaya ne? Ku ba ɗaya kuke ba. Kuma kawo wannan abu da aka zo aka kawo shi nan, ba a kawo shi da baki kaɗai ba, a'a, an haɗa da abubuwan ƙayata rayuwa a ciki. Akwai kuɗaɗe masu yawa, abun da ake kira incentives da Turanci, ban san ya ake faɗa da Hausa ba. Incentive, tallafi. Akwai tallafofi da yawa. In akwai tallafofi, tallafofi haka ne ko? To, akwai tallafi da yawa daban-daban, daban-daban, daban aka kawo aka jefa a ciki. Ɗan adam kuma dama mai kwaɗayi ne, mai kwaɗayi kuma za a yi saurin kama shi. Da aka kawo wa'annan abubuwa, tallafi musamman na kuɗi, ga zamani kuma yadda yake akwai matsin rayuwa, aka jefar da wannan abu. Aka yi rashin sa'a kuma a zamanin da aka samu bunƙasar yaɗa labaru, social media. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka tallafa yayata wannan abu zuwa wuraren da ake buƙata. To, da aka jefa wannan abu, ga tallafi na motoci, gidaje, kuɗaɗe, kayan abinci, sutura, a ɗauke ka daga gari na a kai ka wani gari, an samu sauyin rayuwa a waɗanda suka sayi wannan abu. Amma ba su sani ba, abincin guba ne aka dafa aka ba su suna ci, ƙarshenta kuma waye zai hallaka in ya ci guba? Wanda ya ci.
Saboda haka wayannan abubuwa aka zo aka kawo su aka jefa tsakaninmu. Amma alhamdulillahi, shekarun da aka ɗauka da kawo wannan abu da kuma tasirinsa, idan an gwada, sai mu ce mun gode wa Allah. Saboda me? An kawo wannan abu shekaru da yawa, amma me ya ƙara yayata shi, ya kai shi kunnuwa da idanu da kuma garuruwan mutane a lunguna, shine wannan social media influence. Saboda haka, ‘yan uwana Hausawa da Fulani wanda muke tare a nan da kuma wanda suke sauraron mu ko kuma wanda za su saurare mu a nan gaba, ya kamata mu fahimci wannan abu. Wannan abu baƙon abu ne, ba abu ne wanda ya fita a tsakanin Bahaushe da Bafulatani ba. Kinkimo shi aka yi daga waje, aka ɗauko shi aka kawo shi tsakaninmu. Saboda me? Saboda a raba mu. Idan an raba mu kuma, me zai faru? Waye da riba? Gaskiya tsakani da Allah, mu ba abin da za mu ribantu a ciki. Na farko dai, za a karya addinin Musulunci a wannan ƙasan. Dama kuma abin da ake nema, ran da aka rage ƙarfinku, to duk abin da kuka sa a gaba zai samu lalacewa. Saboda haka, na tambaya nan, menene buƙatar maƙiya da wargaza wannan haɗaka ko gamayya ta Hausawa da Fulani? Abu biyu ne, ɓangare biyu ne. Na farko shine addini, na biyu shine ɓangaren siyasa. Addini na riƙa na yi ɗan bayani a kai. Musulunci ya zama gagara badau a arewacin Najeriya. Babu lungun da za ka shiga baka samu Bahaushe da Bafulatani ba. Kuma abin da aka san su da shi shine Musulunci, kuma shine tsayawa a kai babu gushewa. Su kuma masu yaɗa sauran aƙidun, babu lungun da ba sa shiga da wannan tallafofin da ake kaiwa. An gagara yin tasiri akan wannan tallar da ake yi, sai aka fito mana da wannan. Na biyu shine ɓangaren siyasa. Arewacin Najeriya, saboda yawan jihohinmu da yawan jama'anmu, muna da sanatoci da wakilan tarayya. Idan an je Abuja a wajen tarayya, Bahaushe da Bafulatani daga sa kayansa da kafa hulansa, in ka gan shi za ka gane shi, ba sai ka tambaya kai daga ina kake ba, ɗan arewa ne. Sauran 'yan uwanmu wanda suke wani ɓangare na ƙasar nan suna jin haushin wannan yawan mun nan. Duk abun da suka kawo don su wargaza mu baya samun tasiri, baya samun shiga. Mutanenmu suna tsaye, suna farke, suna tabbatar da cewa sun kare Musulunci da al'adarmu na Hausa Fulani a National Assembly. Wa'ansu kuma suna so su rusa, su lalata shi, su wargaza shi, musamman ma ƙasarmu na arewan nan. Wanda muke aikawa kuma, su kuma suna tafiya ne a farke, a sane da wa'annan abubuwan. Saboda haka, sanatocinmu na arewa, musamman za mu iya cewa jihohi 19, ko za mu cire biyu ko uku daga cikin 19 wanda suke zuwa National Assembly. In har an raba mu Hausawa da Fulani, ta yaya zaɓen nan zai kasance a jihohin da muka irga nan, jihohin arewan nan, the core north, arewacin arewa ɗin nan, yaya zaɓen zai kasance? Akwai halin da za a samu a yi zaɓe in Bafulatani da Bahaushe yana faɗa? Akwai halin zaɓe? In arewa ba ta yi zaɓe ba, kuna ganin waɗansu ɓangarorin ƙasar nan za su tsaye da zaɓe don ana faɗa arewa? Ba za su tsayar ba. Idan sun je a majalisar wakilai na tarayya da na dattabai, guraben nan da mutanenmu za su je da su, kuna ganin ba za su iya yin duk abin da suke so ba? Za su iya yi. Saboda haka, faɗa mu ɗin da faɗa da mu ɗin ko kuma neman raba mu ɗin fuska biyu ne. Akwai na addini wanda shine babba, na biyu kuma ta siyasa. Ɓangaren arewacin Najeriya nan, Haɗakarmu, haɗin kanmu, zamanmu ɗaya, al'ada ɗaya, addini ɗaya, manufa ɗaya. Akwai ɓangarori da yawa wanda ba sa jin daɗin wannan, har da Turawan ƙasan waje. Saboda haka dole ne a ɗauki matakan raba mu. Mu kuma ya zama wajibi a kanmu mu gane cewa muna da abokan faɗa daga waje wanda suke nema su kawo mana tarwatsawa ko tarwatsewa tsakaninmu. Saboda haka addinin Musulunci baya magana akan ƙabilanci, baya goyon bayan ƙabilanci da mai ƙabilanci. Addinin Musulunci adalci yake nema, a yi wa kowa adalci, a bashi haƙƙinsa a duk inda yake da kuma duk abin da yake yi. Saboda haka a nan babban rawan da za a taka da kuma da za su taka rawan nan su ne malamanmu. Dole mu tsaya mu fahimtar da kawunanmu hakkinmu na mu kanmu da kanmu, tsakaninmu da junanmu. Sannan kuma shugabanninmu su ma su tsaya su tabbatar cewa sun ba da kowa haƙƙinsa. A ci gaba da wannan, tunzurar da rikicin kabilanci tsakanin Hausawa da Fulani zai haifar da ɓacin dangantaka, kyakkyawar dangantaka, ya lalata tattalin arziki da siyasa a arewacin Najeriya. Zai haifar da fitintinu da ƙalubalen da ke tattare da shi na rashin tsaro, wanda yanzu haka waɗansu ɓangarorin jihohin nan mun san abin da ake ciki. Rashin tsaro. Allah wadarai a ce maƙwabta wanda suke wuri ɗaya suna zaune lafiya shekara da shekaru, a zo a samu ɓacin zamantakewa tsakaninsu. Ba kyau, ba daɗi. Mun gani, mun ji, wanda bai gani ba ya ji. Wanda kuma ya samu ya gani, shi zai iya ba da labari. Saboda haka, ‘yan uwanmu, ya kamata mu yi wa kanmu nazari, mu yi wa kanmu magana, mu yi wa kanmu faɗa, mu ɗauki darasi daga abubuwan da suke faruwa a jihohin Zamfara da Katsina da Sokoto da ɓangaren waɗansu ɓangarori na Kaduna da kuma sauran jihohi na arewacin ƙasar nan. Babu abin da ya sa ake tunzura wannan rikici na tsakanin Hausawa da Fulani sai don wargaza addinin Musulunci da raba kan Musulmai, saboda a sami biyan buƙatar a yadda za a yaɗa addinin Yahudanci da kuma samun ƙwace madafun shugabancin Arewa a hannun Musulmai. Wannan na riga na faɗe shi, kuma yana ɗaya daga cikin abun da ya sa ake tunzura wannan rikici. Ta wannan ɓangare, dukanmu za mu iya tunawa tare da yin la'akari da abubuwan da suka faru na rikicin ƙabilanci tsakanin Hutu da Tutsi a ƙasar Rwanda. In ba mu ji ba, in ba mu gani ba, mun ji. Balle ma yawanci a lokacin da shekarun da wannan abubuwa suka faruwa, ana ta faɗa mana a kafofin yaɗa labarai. Ba abu ne mai daɗi ba, ba abu ne wanda mutum zai so ya same shi ba. An ce kuma ganin ga wani ya kamata ya zama ya isa wani tsoron Allah. Saboda haka a wannan halin ya kamata mutanen Arewa mu sani tare da kyakkyawar nazari akan me zai faru, me zai iya faruwa idan har mun yarda mun ci wannan abinci mai guba wanda maƙiya suke famar dafa mana. Wannan rarrabuwan nan ni na gan shi kaman abinci ne na guba aka dafa aka bamu. Idan mun ci kuma mun ɗauka a cikinmu ba wanda zai samu rashin kwanciyar hankali, ba wanda zai mutu ko kuma ba wanda zai jikkata sai wanda ya ci wannan guban. Sauran wanda yake zaune da wanda ya ci guba kam yana kallon sa ne, ya ce, "Allah sarki, Allah sarki, ka yi haƙuri," kai ba abin da za ka iya masa, saboda kai ka ci a makanka a cikinka. Hura wutar rikicin ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani abu ne wanda aka kulla daga waje, na riga na faɗa. Da ajanda ce wanda su gamayyar al'ummar Hausawa da Fulani suka Ba ajanda ne wanda su al'umma Hausawa da Fulani suka assasa da kansu ba. Ajanda ce da ra'ayin haddasa rikicin ƙabilanci tsakanin Hausawa da Fulani, wanda ya fito daga wurin ƙabilun da ke kishin kyakkyawar zamantakewar mu na addini, al'ada, tattalin arziki da kuma siyasa. Wannan ajandar ta yi fice musamman a shekarun baya, daga 1990, lokacin ne aka yi wani juyin mulkin da bai yi nasara ba, aka yi ƙoƙarin yanke ko kuma ware ko kuma fitar da wa'ansu jihohi wanda aka samu cewa wa'annan jihohin duk yanda aka yi ba za a ma samu wata ƙabila ma a ciki ba. Sai aka ce su kam an yanke su, an fidda su daga Najeriya ma kwata-kwata. To, ya kamata mu farka. Wannan har ya kai abu ya shiga juyin mulki, ana fitar da waɗansu ɓangaren ƙasa daga cikin ƙasa. Kuma ba wai wani haɗaka ne aka yi daga baya-baya aka shigar da su ba, a'a, tun mafarin Najeriya wa'annan ƙasashen jihohin nan suna nan a Najeriya. Me yasa za a yi juyin mulki a ce wa'annan an ware su? Kuma waye ne, wani addini ne, wani ƙabila ne suka fi tasiri a wannan jihohin da aka ce an ware nan? To da yake wannan juyin mulki bai yi nasara ba, sai dottaɓanmu watakila da malamanmu sai suka kasa yin tunani beyond bayan wannan abun. Kai, me ke jawo ne a ce wannan abun jihohin nan an fidda su? Me ya faru? Haɗaka aka yi daga baya? Sabbin mutane ne? Wa'ansu ƙabilu ne? Ina suka faɗo? Ina, me suka yi? Laifi me suka yi? Ba wani laifi, musulunci ne da Hausawa da Fulani. Saboda haka wannan ajanda, tun da juyin mulkin nan bai nasara ba, wannan juyin mulki ne bai nasara ba, amma wannan ajandar bata mutu ba. Tukunyan ɗin yana kan wuta, kuma wutan nan ana ƙara sa masa ne itatuwa wanda zai rinƙa huruwa. Tun da wancan ya faɗi, wannan abun da yake kan tukunyan nan kuma dole ya dafu. Masu neman cin moriyan abun da yake tukunyan nan kuma suna nan suna jira. Kuna gani za su yi bacci? Kuna gani za su fasa? Akwai koma baya? Babu. Mu musulmai, musamman Hausawa da Fulani, mu ne muke fara abu mu bari ko kuma mu riƙe shi soko-soko. Su sauran ba haka ba ne. In sun fara abu shekara 100 sai bukatansu ya biya. Ba su bari, ba su gajiyawa, ba su hutawa, kuma ba su sakaci. Amma mu idan mun fara yau, mun ga ɗayan abun nan sai ce, "A shikenan, ai alhamdulillah, ai yi nasara, an yi nasara, an yi nasara, alhamdulillah." Wallahi ba a yi nasara ba. Su kuma sun sani ba su yi nasara ba. Mu ne muke ganin can magana ta ƙare. To magana ba ta ƙare ba. Tukunyan nan tana kan wuta, masu neman ci suna jira, kuma suna ta ƙara samun masu taimakon dafa wannan tukunyan. Saboda haka dabara ya saura ga mu waɗanda ake neman a dafa mu wasu su ci. Dabaran da ya rage mana kuma shine ya kamata mu ma mu tashi, mu tsaya, mu farka, mu fahimta, mu sani cewa fa muddin kana da abun da yake koranka, zama ko tsayuwa ko hutawa bai same ka ba. Don idan ka tsaya kace za ka huta, ka biya masa buƙata, zai cimma burinsa da sauƙi. Saboda haka dole mu tsaya mu farka. Wannan juyin mulki da ya kori wa'annan jihohin nan tana nan har yanzu. Ana sauya mata launi, ana sauya mata shugabanni, ana sauya masu abubuwa da yawa da kuma kawo, menene abun da ka faɗa ɗazu nan? Tallafi. Tallafofi daban-daban, daban-daban, daban ake kawowa. Akwai kuma wanda aka ɗauko daga nan an je an musu koyarwa na wa'yansu abun nan, hikimomi daga waje. Kuma sun dawo suna aiwatar musu da abun da suke so a saninmu da ganinmu. Mu kuma me muke yi? Wallahi, addininmu nan da al'adanmu nan da zaman tarenmu nan, Allah ne ya riƙe mana. Amma inda don ta sakewanmu ne, don ta mu ne, wallahi da an tarwatsa mu tuntuni. Amma Allah da ikonsa ya kare addininsa, ya kare kuma talakawa bayinsa wanda suke wannan addini. Amma ba don ƙoƙarinmu ba. Tanajin da aka yi ta mana, ake ta yi mana, ba a daina ba kuma har yanzu. In ba don ikon Allah ba, Da mu kam mun manta ma inda muke, da mun fi duk wata faɗan ƙabilanci a duniyar nan, da namu ya fi muni. Amma Allah ya sauwaƙe. Amma ba Allah ya sauwaƙe kawai ba, mu farka, mu tashi, mu tsaya, mu sani cewa da mai sanda yana tsaye a bayanmu. A nan ina tambaya, na ce, misali yanzu idan Allah ya sauwaƙe, fitina ta kaure tsakanin Hausawa da Fulani a arewacin Najeriya, me kake tunani sauran ƙabilu za su zama? ‘Yan kallo? Masu rabiya? Ko masu kwashe ganima? Kai mai wanda kuke faɗa kuma, menene matsayinka abin da kake yi? Bari in gaya maka, ko in gaya mana, idan Allah ya sauwaƙe fitina ta tashi tsakaninmu, wani zai gudu ya je ya nemi wurin ɓuya, su za su kira. Idan Bafulatani ne ya je ya ɓoye, za a kira Bahaushe a ce ga Fulani a nan, ka zo ka kashe. Idan Bahaushe ne ya ɓuya, za a kira Bafulatani a ce ga Bahaushe a nan, ka zo ka kashe. Ba mai rufa mana asiri. Duk inda ka yi, duk inda ka ɓuya, ko abunka ka ajiye, ko wani abu ka yi, wallahi babu daga cikin wa'annan wanda za su rufa mana asiri. Tona mana asiri za mu yi saboda mu rinka jikkata junanmu. Saboda haka ya kamata mu farka da wannan, mu sani cewa makomacin Arewa idan abin nan ƙabilu biyun nan sun yadda sun shiga rikici, to gaskiya fa Arewan nan ƙasa ce, kuma duk abin da za a yi doron ƙasa za a yi doron ƙasa, amma ba ƙasan ne zai wahala ba, mu da muke doron ƙasan mu ne za mu wahala. Kuma ita ƙasa koyaushe da mai sonta kuma mai zuwa ya yi amfani da ita yana nan. Mu kuma ina muke? Me zai faru da mu? Me zai kasance da mu? Muna fahimta? Saboda haka ya kamata mu farkawa wannan ajanda da duk wani tallafin da ake kawowa daga ciki, mu sani, mu lura. Musamman abun da yake faruwa yanzu, matasa sun fi sayan wannan abu. Jiya lokacin da muke wannan program yana running live. In ka gani abun da aka yi comment akan Sheikh, duka ku bibiya ku gani, muna zuwa a hanya ina bibiya ina ganin comment a ƙasa. Wani ya ce, "Masha Allah, alhamdulillah, an farka." Wani kuma da ya fara ɗuɗɗurawa, wal iyazu billah, tun shugabanmu Sheikh Usmanu har zuwa shi kan Sheikh Malam Musa Asadu, zagi wanda ma musulmi bai isa ya maimaita ba. Na jiya jiya da daddare nan, wanda nan aka program nan da aka fara, ce, "A ka gansu sun je sun haɗu, mun gane ku, mun gan ku, Allah ya kama ku, kun fidda kanku, duka akwai a ciki." Na jiya jiya nan, ku je ku bibiya ku gani. Saboda haka wannan abu masifa ce babba. An kawo abincin guba, an samu wanda suka saya sun ci, kuma tasirinsa in ya fara, su sauran ƙabilun suna ganin in Bahaushe da Bafulatani yana faɗa za su tsira. Wallahi ƙarya suke yi, wallahi ƙarya ce, ba zai yi ba. Don haɗakarmu da kuma yawanmu ya fi ƙarfin wani ya ce ana faɗa shi ya tsaya yana abun nan. An ce in giwaye suna faɗa, waye zai sha wahala? Ciyawa. Wallahi ciyawa suke. Allah ya sauwaƙe. Haɗuwan da muke nan kuma mu ne giwayen. Wa'yansu addinan kuma su ne ciyawa, kuma suna shan wahala, kuma za su ci gaba da shan wahala. Addinin Musulunci Allah ne. Kuma alhamdulillah muna da malamai. Kamar yadda social media nan yake yaɗa fasadi da mugunta da sauran abubuwa, haka Musulunci ma ke yaɗuwa ta wa'annan hanyoyin. Ina gani makasudin da ya sa aka tara ku yawancin malamai, saboda a fahimci ina muke, ina muka dosa, inda muka dosa nan kuma me za mu fuskanta a wurin lokacin da muka isa. Wannan ban yi magana da waɗanda suka yi wannan taron ba, amma daga na gani topics da aka bayar, na tabbatar na wayarwa juna kai ne da masifofin da muke tattare da su Da kuma su waye ne suke yin wannan abu? Wallahi duk wanda ya ce maka wannan abu ƙabilanci ne, wai Hausawa zalla, Hausawa tsantsa, kishin Hausa. Waye ne Bahaushe? Waye ne Bafulatani? Yanzu idan an zo nan, an zo an rufe ɗakin nan, an ce duk wanda bai raba Bahaushe da Bafulatani nan ba, ba zai fita ba. Za a samu mai fita? Za ka ɗauki wannan ka tura wannan, ka ɗauki wannan ka tura wannan. Haka a gidajenmu, haka ‘ya'yanmu, haka masallatanmu, haka shagunanmu, haka motocinmu, haka. Ta yaya kuke ganin zaman lafiya da kyautatuwa zai samu idan mun zo muna faɗa? Moriya me za a ci? Riba me za a samu? Saboda haka, ‘yan uwa, mu mai da hankali mu tashi. Babu wani kishin Hausa ko kishin Bafulatani, wallahi babu. Kishi in ya wuce na addinin Musulunci, kafirci ne. Shi ne kaɗai. Ni Bafulatani ne ba. Shehu Usmanu akwai inda ya faɗa. Kada wani Bafulatani ya ji ni ya ce na wani abu. A'a, tsakani da Allah wani wa'azi ne Shehu Usmanu ya faɗa. Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi. Ma Fulani ya yi wa. Ya yi waƙoƙin Fulatanci. Abin da yake nema ya kawar nan bai kau ba. Ya ce, "Pulaaku to ɗum toggoore da mi wicci nde. Fulatancin nan da riga ne da na tuɓe na jefar." Akwai kishin, akwai ƙabilanci a nan? Ya ce, amma ba riga ba ne, a jiki ne yake. Amma wannan abubuwan da mutanen nan suke yi nan bai yi ba. Saboda haka ya kamata mu fahimta, kamar yadda malam ya faɗa jiya, na saurare shi, ya ce duk wanda ya karanta littattafan Shehu Usmanu, Shehu Abdullahi, Muhammadu Bello, Nana Asma'u da sauran malaman nan, wallahi zai iya ganewa cewa babu maganar ƙabilanci a ciki. Waƙoƙin Nana Asma'u da Shehu Abdullahi a Fulatanci, abin a Hausa, ya fi na Fulatanci yawa. Ina maganan ƙabilanci a nan? Akwai wani abin nan daga Adamawa, Modibbo Adama, da ya je karɓan tutan Musulunci a wajen Shehu Usmanu. Da ya gan shi, ya ce, "To, kai matashi ne, kuma daga ganin mayaƙanka suna da rauni." Ya ba shi mutane mayaƙa daga ƙasashen Hausa. Yanzu haka wanda ya san Adamawa, akwai Lamɗo Kano, akwai Lamɗo Katsina, akwai Lamɗo Ɗeja, akwai Lamɗo Adar, akwai Lamɗo Kabi, akwai Lamɗo, sarakuna bakwai daga ƙasan Hausa. Wa'annan sojojin taimako da Shehu ya bashi su zo su dawo tare da shi nan, da suka zo, Modibbo Adama duka sai ya ba su sarauta, sun zama cikin council ɗinsa. Yanzu hakan nan sarautun nan da na ƙirga suna cikin council members na Adamawa Emirate Council. Kuma yanzu na tabbatar babu ɗaya daga cikinsu zai iya gane danginsa a Katsina ko a Kebbi ko a Adarawa, ko Adar, ban san Adar na ina yake ba. Adarawa ne. Akwai Ɗeja, daga Haɗeja. Akwai, wanne ne na ƙirga? Kabi, daga Kabawa, daga Kebbi State. Duka akwai masarautu. Lamɗo Katsina kama an sa shi yana cikin kingmakers, masu zaɓen sarki. Kuma asalinsu Hausawa ne dukansu, ba Fulani ba ne. Yanzu a Adamawa ana kiransu Fulɓe Hausa. Fulɓe Hausa, Fulani ƙasan Hausa. Sun zama Fulani, ba Hausa. Ban yi tsammani za su iya gane danginsu a ƙasashen nan ba. Ina maganan ƙabilanci? Sun zama, sun narke, sun zama Fulani, amma kuma suna riƙe da sarautan ƙasashen da suka taso, kuma sun zama wakilai a masarautan Adamawa. Saboda haka wannan akwai maganan ƙabilanci a nan? Maganan addini ne. Yaƙin da aka tura, an ce su zo su yaƙi nan, a zo a yaƙi waye? A yaƙi wanda bai yarda da Musulunci ba. Saboda haka, Malam, Allah ya saka da alheri. A ci gaba da abin da muke faɗa shine, ɗazu na riga na faɗa.
Na ce muna da al'adan karɓan sabon abu, musamman inda tallafi. Wannan yawancin waɗanda suke zage-zagen nan matasa ne, ya kamata mu lura. Mu sa mutane takanas wanda za su rinƙa bibiyan waɗannan abubuwa. Comments, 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 eh? Sharhi, sharhohi da ake a cikin wannan, mu samu sunayen nan. Wani wa'azi zai masa, nasiha zai masa tasiri. Mu same su, mu fahimtar da su. Rashin fahimta ne na wannan abu. Menene makasudin wannan abu? Ba wai son ƙabilanci ba ne, a'a, musulunci ake neman a yaƙa, kamar yadda muka faɗa jiya. Me yasa? Saboda duk wani abin da ya tashi kan Shehu Usmanu ake turawa. Me Shehu Usmanu ya yi? Ya jaddada addinin musulunci. Kuma me ya yi? Ya ƙulla ƙullin da ya gagara kowa kuncewa. Saboda an ƙulla shi a turban adalci da kuma gaskiya. Saboda haka, ya kamata mu farka a wayannan masifu na kwana-kwanan na baya-bayan nan. Ban sani ba ko ana da labari abun da ya faru a Darfur na faɗan ƙabilanci, da Sierra Leone kwanakin baya, shekarun baya, da Liberia shekarun baya, da kuma including Libya. Musulmai ne, Larabawa ne, amma da ya zo sai ya zama clan, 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 clan. Idan an gama faɗa tsakanin Hausawa da Fulani nan, ƙarshenta a tsakanin Fulanin ma muna da dangogi sun fi 100. Sai a zo a shiga a ce, a'a, wannan dangin kaza ne, wannan dangin kaza. Hausawa su ma akwai haka. Za a zo ƙarshenta kuma idan an ga mun jikkata wa'annan ɓangare biyu nan, sai a ce to, ai kuma Hausawa daban-daban kuke. Akwai na Daura, akwai na Katsina, akwai na Kano, akwai na wannan. Za a zo a fara ce, a'a, akwai ai Hausa bakwai, akwai banza bakwai. Mai neman ka da masifa ba abun da ba zai ƙaƙulo ya kawo maka ba. Ya kamata mu fargawa wannan abun. Ba ƙaramin abu ba ne. Kuma wannan ba wai ya ƙare ba ne, a'a, wannan an jefo na ƙabilancin nan, in bai yi ba, ta wani ɓangare zai fita. Za a fita ta wani ɓangare kuma don a sabunta wannan faɗan. Saboda haka ya kamata mu farga, mu sani cewa fa wannan abu ba ƙaramin abu ba ne, kuma ba ƙananan mutane ne suke bayansa ba. Akwai inda na yi tambaya a shafi na 9, na ce rabuwa ta ina za a fara. A wannan na faɗa cewa a cikin Fulani, musamman wanda na sani, akwai, ban sani ba ko ƙabila ake faɗa ko ɓangaren Fulani, akwai Zamfarawa, akwai Sulluɓawa, akwai Katsinawa. Waɗannan dangi uku, mu Adamawa mun sani su ne suna nan da dabbobi, su duk wani al'adan Bafulatanin daji suna da shi, amma babu Fulatanci ko ɗaya. Akwai wani ya kira ni ranar ya ce mini, yana son nono, amma wanda suke tare da nono nan suna da tsada. Ce sai, ce Hausa'en ɗo on sorata kosam man. Sai na zo na fahimta cewa ashe shi baya jin Hausa. A ciniki kuma akwai, "Don Allah ƙara mini, don Allah rage mini." Su kuma ba sa jin Fulatanci. Abin da ya ce nono da tsadan nan, ba sa fahimtar juna. Abin da an faɗa dole ya biya. Abin da yake faɗa sai na je da shi. Sai muka yi magana. Suka ce, "A'a, ai shi in kullum ya zo ba ma fahimtar juna." Sai na yi abin nan sai aka rage. Ya, a sai ɗum usta du? Shi, dukansu Fulani ne. Sulluɓawa, Zamfarawa, Katsinawa. Ba sa jin Fulatanci ko ɗaya. Amma kuma al'adarsu na ɗin na kiwo da ƙaura. Har yanzu suna nan suna ƙaura. To yanzu in an ce za a yi faɗa kam, in dai ta yare ne kam, za a bar su ne? Amma kuma idan za a zo a yi faɗa na ƙabilanci Hausawa da Fulani kam, su da wa za su yi faɗa?
Da Hausawa za su yi ko da Fulani? Saboda haka irin wa'annan abubuwa ya kamata don Allah mu lura, mu sani cewa mu ya mu ne ake so a haɗa faɗa. Akwai taron da muka yi 2004 a Arewa House na kafa Tabital Pulaaku, wanda shi President namu Salim ya faɗa. Akwai mai girma Dr. wannan Jibrin na Katsina nan, me sunan shi? Dr. Lema, Dr. Lema Jibrin. Akwai Usman Bugaje, akwai Abubakar Rimi marigayi, akwai su da yawa. Da aka je an ce da wani yare za a yi meeting ɗin. Akwai Ɗahiru Bauchi, akwai marigayi Dr. Hadi Ɗahiru Bauchi, akwai manya-manya, akwai kuma mutane daga Senegal, Mauritania, Niger, Mali, Burkina Faso, Guinea Bissau, Guinea Conakry sun zo wannan taron. An ce da wani yare za a yi? Dr. Lema Jibrin ya ɗaga hannu, ya ce a yi da Hausa. Ɗahiru Bauchi ya ce ba za a yi da Hausa ba. Ya ce ranka daɗe, ka yi haƙuri. Ko makaho ya shafa hanci na, ya taɓa kunne na, ya san ni Bafulatani ne. But disadvantaged by environment. Kuma ni na ina cin moriyan duka biyu. Ina cin moriyan Hausa, ina cin moriyan Fulani. In an kira meeting na Hausawa ma mu ne muke zuwa. Kowa ya san Dr. Lema Jibrin. Duk inda ya kamata mutum ya kai, ya kai, ga abin da ya tashi ya faɗa. Usman Bugaje yana special assistant na Vice President Waziri Atiku Abubakar. Shi ya zo ya wakilce shi a wannan taro. Bafulatani ne, baya jin Fulatanci. Aka ce to ga wakilin shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa ya yanke shari'a. Ya ce shi ba ce masa ya zo ya yi wannan ba. Amma in zai yi magana zai goyi bayan yayansa, Dr. Lema Jibrin. Abubakar Rimi ya ce to shi ma haka ne, amma shi wuta bai mutu a gidansa ba, ana yi Fulatanci a gidansa. An ce Sule Lamido ya ce don ka auri Bafulatana daga Yola ne. Yanzu da a ce a yi faɗa a wannan zaure, kana ganin faɗan zai yiwu? Saboda haka da aka zo ƙarshen dai aka ce akwai mutane daga ƙasan waje wanda ba za su ji Hausa ba in za mu yi, an ce a gaya musu. Hausa ne ta fi tasiri a dukkan taronmu nan. Ƙarshen ta dai Sheikh Ɗahiru Bauchi ya zo ya yi maganan addini da sauransu, aka samu maslaha, aka yi taro ba tare da an samu abu na. Janar Buhari ma yana wurin, ya ce shi ma wuta bata mutu a hannunsa ba. Wakilin Shehu Shagari yana nan, shi ma ya ce shi ma wuta bata mutu a hannunsa ba. Amma Hausa da Fulani su ne Hausa Fulani ɗin. Kuma yanzu mu ɗin ne, akwai wani shugabannin da muke da su wanda suka fi wanda na ƙirgan nan? Saboda haka don Allah jama'a mu mayar da hankali, mu san abin da ake nufi da mu. Tun da dai ga rubuce-rubuce an bani kuma ƙayyade wani lokaci, abubuwan da ya kamata mu sani mu farka da shi shine wannan ba abun alheri ba ne. Kuma idan har wannan abun ya faru, wallahi dukkanmu mun sani cewa Arewa kam babu ita. Babu ita. Wanda aka yanke dama aka ce an fitar da su, an ce kun zo kuna faɗa tsakaninku kam, ai shikenan kun fidda kanku. Ko ba haka ba? Sun same ta, menene ake faɗa, gasassa ko? An same ta gasassa. Saboda haka abin da zan iya gaya mana cewa shine siyasa, siyasa a arewacin Najeriya. Mu ne muke more siyasa arewacin Najeriya da kuma Najeriya gaba ɗaya. Saboda menene? Saboda wannan haɗakan da ya gagara rabuwa. Kuma kada mu yadda wannan abu ya faru a rayuwarmu. Daga ƙarshe, shawarwarin da kan mafita daga shafi na ƙarshe shine na faɗa ɗaya, gwamnati ta kafa kwamitin malamai masu wa'azi akan illar yaƙin ƙabilanci. A tabbatar an kafa lungu-lungu, saƙo-saƙo, kuma a tallafa daidai gwargwado, don wannan abu ba zai faru ba, ba zai iya yiwuwa ba sai an samu tallafi. Wa'yansu maƙwabtanmu da suke samu su je su kafirtar da wanda suke musulunci ma tallafin ne. Mu ma masu tallafin nan suna nan, to Allah muna kira da babban murya a tallafa, kuma kada a barwa gwamnati kaɗai. Masu hannu da shuni tsakaninmu a tallafa. Ilimin addini ya yi rauni tsakaninmu, shi yasa wannan abu yake samun tasiri. Shugabanni su yi adalci wajen rabon romon demokradiyya. Gwamnati ta raba madafun shugabanci bisa adalci da kuma cancanta don kiyaye yawan ƙorafe-ƙorafe. A daina sake masu laifi idan an tabbatar da laifinsu. Gwamnati ta mai da hankali wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙauyuka. Wannan ban san yadda zan faɗe shi da Hausa ba, na ce government should encourage inter-ethnic marriage. Gwamnati da malamai, ba gwamnati kaɗai ba, da malamai a rinƙa su cusa aƙida da son auratayya tsakanin kabilu. A fitarwa makiyaya da burtolin shanu da guraren kiwo. Jiya na ji malam ya faɗa. A sami social media content developers da samari masu yawan mabiya a social media su rinƙa yayata amfanin haɗin kai tsakanin kabilu, a kuma jawo hankali da hatsarin da ke tattare da faɗan ƙabilanci. A samo samari waɗanda za su rinƙa bibiyar masu yaɗa kalamai na hura wutar faɗan ƙabilanci a TikTok, Facebook, Instagram da sauransu don maida musu da martani ko neman su don zama da su. Daga ƙarshe sai na ce Allah ya ba mu sa'a. Akwai wani website da yake da masu bi 1,900,000. Zan nuna wa malam, kuma shi ne yana ɗaya daga cikin babban wanda yake da hatsari a gare mu. 1,900,000. An sa shi, zan nuna maka malam. Malam ya duba ya san dabaran da za a yi da wannan, don abubuwan da ake a wurin ba masu kyau ba ne. In wuri social media yana da followers 1,900,000, wannan abun tsoro ne. Kuma in ka duba abubuwan da ake yi ba abun alheri ba ne. Abun da muke magana a kan nan ne ake yi. Saboda haka irin waɗannan mutane, malam da shugabanni, ya kamata a bi irin waɗannan website a dudduba a gani ina ne administrators ɗin, ina ne da menene da menene, duk abun da ya kamata a yi, a yi. Musamman zan yi magana ta ƙarshe. Mutanenmu, yawancin mutanenmu da Hausawa da Fulani makiyaya ne kuma a ƙauye suke. Wannan fitina idan za ta faru a ƙauye za ta fara kafin ta zo cikin gari. Mu ne za mu zama worst victims, wanda za mu fi jikkatuwa akan wannan abu. Saboda haka don Allah ina kiran mu da babban murya mu mai da hankali akan wannan masifa. Ba maganan kishin kabila ba ne, maganan wargaza addinin musulunci ne. Saboda haka Allah ya hana su nasara. Mu kuma Allah ya ƙara mana nasara, Allah ya ƙara mana haɗin kai. Shugabanni masu mana wannan tallafin kuma, su kuma Allah ya ƙara musu kuzari, Allah musu buɗi, Allah ya kawo alherai da yawa a cikin wannan tafiya. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amma ɓe fuɗa Fulfulde. Ka bari, ka bari, ka bari, ka bar masa. Malam ya ba da shawara cewa a cikin bakin da aka gayyato sun daɗe suna jin Dr. Gire, Dr. Gire, kuma inda suke jin Dr. Gire maganan Fulatanci yake ta fafatawa akan yadda za a haɗa kai tsakanin Hausawa da Fulani a ko'ina. Shi ne aka ba da shawaran a ƙara masa minti 10 ya yi summaryn abin da ya yi a takardar nan da harshen Fulatanci, saboda waɗannan su gamsu su koma su ma in sun hau mumbari a nan su yi da Fulatanci. Shi ne muke ganin hakan ya yi daidai, bari mu ƙara masa lokaci ya yi da Fulatanci.
To alhamdulillah. Ɗum tuppani, ɗum fiyani am bagga to ngiɗmi. Naane ma emi nana ɗonka wolwuki Fulfulde, mi heɓaayi no mi wolwiraymi, amma mi hokkaama jooni mi wolwa. Banndiraaɓe Fulɓe, assalamu aleykum. Ko mbiimi nder Hawsaare fuu on arti on nani. Amma huunde fuu to wolwiraama e wolde nde musinɗa, wolde doggaynde nder ƴiiƴam maaɗa, nder laral maaɗa, nder mbosam maaɗa, a ɓuray faamuki ka, a ɓuray joguki ka, a ɓuray naftorki ka. Ko haani paamen enen banndiraaɓe Fulɓe, haɓre nde fa ko ɓuri, ɓe ɓuri waatanki hakkiilo enen. Enen Fulɓe, enen ɓe ɓuri waatanki hakkiilo. Ko jeyi, jooni to on njehi Aba, on njehi Kalaba, To njaaɗon fuu e lesɗe ɗeya, ko haa e Benue ɗo, moye ɓe ndiiwata? Pullo. Ɓe ndiiwi Hausaajo ton na? Ɓe ndiiwaay Hausaajo. Ɓe to a yehi, to njaaɗa fuu ɓaawo arewa, Pullo ɓe ndiiwata. Ngam non ase haɓre nde nde maaɗa. An mara haaje, an ummana, an woni a yiɗaaka. An bo a dulli heɓtuki ko wontira. A dulli faamuki ko wontira, a dulli anndutuki ko wontira e to wona. Fulɓe mbi to a sappaama a yi'ay, ko a lojaama a heɓtata. To sappo bo sappata ko fewre. Haani annditen haɓre nde, nde men, enen ummana. Ko waɗi to haɓre nde ummi hakkunde meɗen e Hausa'en, wallahi ɓe fuu Hausa'en ɓe mballata. Wallahi Hausa'en ɓe mballata. Ɓe mballa Hausa'en ngam kaɓda e men, timmina en. Diga to yiɗi gaɗa ɗum, ɓe timmina Hausa'en ɓen. Amma haɓre to fe'i hakkunde men e Hausa'en, le'i goɗɗi ɗi fuu Hausa'en ɓe mballata. Wala ballowo Pullo. Ngam ɗume? Shehu Usmanu ɗum lenyol men. Ɓe mbi Shehu Usmanu hanko waddi cendiɗo leddi ndi. Ngam non bo, an bo a lenyol Shehu Usmanu. Ko marɗa bo wala bileji fiirata ɗo leddi yahata. Ay to ɓe ummi ɓe mbarata Pullo, nagge ɓe mbarata. To ɓe jinnanima jawdi ma kam, an on ko nafata? Wala. Ko ngaɗata? Wala ko ngaɗata. To njahata? Wala to njahata. Ngam ɗume? Ɓe pembanima bileji maɗa. Ngam non ngatanen haala ka hakkilo. Keɓten fa haɓre nde enen ummana. Min ko mi wi'ata en, ko Hausaajo lojiima yitere, wi mo Allah ya baka hakuri. Ngam an o mara haaje. Hanko bo Hausaajo, haɓre nde o waɗa nder maare fa. O waɗama ngam o wallita luttuɓe. A faami na? Ɓe ngiɗi ɓe kaɓda e ma, amma ɓe ngiɗi ɓe kawtuma e mo ngonduɗa. Hanko on o fuɗɗa haɓre nden ngam ɓe mbara ɓe mballa mo. En paami haala kan ni na? En paami haala kan ni na? Woɓɓe ngoni daga gaɗa, ɓe ingizo Hausa'en ngara fuɗɗa haɓre e men, kamɓe bo ɓe ummano en. Ngam ɗume? Ngam ɓe nyakko dow meɗen, ɓe timmina en. Ngam non haani anditen, bandiraaɓe Fulɓe, haɓre nde to nde waɗi, no ngarɗen ngorgu, no ngarɗen marɗen daraare, no marɗen cuusal, no marɗen ɗuuɗal fuu, go'o go'o kam ɗum timmina 10. Allah reenu, Allah haɗu. Amma ko nginmi paamen enen, kawten ko'e men, tefen andal diina Islaama. Ɗum e relli e meɗen, e famɗi e meɗen. Ndaren keɓen andal diina Islaama. Ngam mi yi'a woɓɓe sukaaɓe meɗen eɓe ndaɓɓi, ɓe kaɓɓi hawre e Hausaare, e Hausa'en. Za mu yi faɗa da su, su menene? Wallahi ɗum walana en bote. Njulndamku ɓe ummani, Shehu Usmanu bo wari hesɗitini njulndamku, mone Shehu Usmanu ɓe matata ngam Islaama dari e arewa. Ngam non bandiraaɓe Fulɓe, tiiɗnen, anditen, enen ummana haɓre nde, ɓe tefi Hausa'en walla ɓe. Ngam non ta njaɓen haɓre ummano en ko toye ngonɗen. En paami, bandiraaɓe? To ɗum kanjum mbi'aymi ɗo, paamen, njogen, njaɓen, kuutiniren ngam keɓen kisen, kisnen. Allah hokka en sa'a. Salamu aleykum.
Jazakumullahu bi khair, Dr. Abubakar Gire.
Thank you.